Ita fa aljanna ni'imarta, duk yadda baki ya san ɗanɗano bai taɓa san ɗanɗanon aljanna ba. Duk inda ka iya hakaito labari ba ka isa ka hakaito ni'iman aljanna ba, sai dai kawai a kwatanta, amma babu wanda ya isa iya hakaito ni'ima da ke cikin aljanna. Kawai dai in ka ga abin da ka sani a duniya an kira shi a aljanna, to sunan ne, amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne. Kuma ko a duniya haka ne, ai mota ba iri ɗaya ba ne. Wata motar mota ce, wata kuma har ga Allah ta wuce mota, ita kanta almubozaranci ne. Don akwai mota ƙwaya ɗaya da za ta sayi motoci 200. Kuma ko a mutane ai wani ya fi wani. Yanzu ka samu ɗa irin gwani Abdullahi Abba Zaria, ai ya fi aihuwan 'yan tasha guda 100 da ba su da albarka. Ko a mutane ba ɗaya ba ne, sunan ne, amma dukkanin sunan menene? Mutane. Mai yawa mai albarka ya fi kaɗan mai albarka, amma kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Don albarkan ita ce sirrin. Kuma ai ko abincin gida abin buɗe baki daban-daban ne. Wani ƙosai da kunu zai buɗe bakinsa da shi, kuma a ƙosai da kunun ma fa giredi-giredi ne, shi ma ba iri ɗaya ba ne, shi ɗin ma ba iri ɗaya ba ne. To ba sai na tuna ba, kan na ga wani kamar zai zo da yawu a bakinsa. To kada dai a tsananta, a ɗan rage ko tun da ba a yi buɗe baki ba. A rama ba mu koda misalin aya ɗaya da za ta bayyana mana ni'imar aljanna.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ka ba mu aljanna. Allah ka mana baiwa da aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka mana baiwa da aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Wato ni'ima idan ta kai ni'ima ko hakaito ta aka yi sai ka riƙa jin kana ɗan lumshewa. Kun san abin da ake cewa wai ƙanzon kurege? Kun san abin da ake faɗa? Ba ku sani ba. To in kun bani gari sai in baku. Wannan aya za ta zama suratu Muhammad ko? Aya ta 19. Allah ta'ala ya ce mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Aya ta goma sha nawa? Aya ta 15 nake son ce, aya ta 15. Allah ta'ala ya ce mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Zai zama suratu Muhammad aya ta 19. Mathalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Misalin aljanna da aka yi takawa, aka yi albishir gawa ga masu takawa, don nan an ce uiddat lil muttaqin. Sai ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin. A cikinta akwai ƙorama na ruwa wanda yake ɗanɗanansa bai canja ba. Har ga Allah ko a duniya ruwa ruwa ne, kuma ko a Najeriya wani ruwan ya fi wani ruwan ɗanɗano. Iya daga cikin mafi daɗin ruwa da na sha shine wani lokaci da na samu kaina a Malaga a ƙasar Spain. Suna asali daula ce, ita ce ta Andalus, gari ne da musulunci ne ya kafa shi. Ruwa da na sha a wurin natural ruwa ne, ba abin da aka ƙara. Ruwan har ga Allah ruwan ruwa ne. Ruwan ruwa ne. Dan fi awwali marra banda ruwan Zamzam ban taɓa yin tsarabar ruwa ba sai wannan. Ban taɓa yi ba, ruwan ruwa ne. Sai Allah ya ce to ka san wannan fa a duniya kenan, to yayi na aljanna? Ai na aljanna na haƙiƙa ne. Allah ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Sannan akwai ƙorama na nono Wanda ɗanɗanansa bai canja ba, ɗanɗanin mai daɗi ne, nonon bai yi tsami ba. Sannan wa anharun min me? Min khamrin lazzatin lisharibina. Sannan kuma akwai ƙorama na giya mai daɗi ga masu sha, wanda bai sha giyar duniya ba zai sha ta aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamina. Insha Allahu muna cikin masu shan giyan aljanna. Insha Allahu muna cikin masu shan giyan aljanna. Don a duniya ba mu taɓa yi ba, kuma Allah ya kare mu daga wannan. In dai baka sha a nan ba, to in ka je can za ka kwankwada. Allah ya ji kan Ƙala Rawi, ya ce shi ɗan giyan aljanna zai zama. In ka ga dama ka zama ɗan ruwan aljanna, wani ya zama ɗan nonon aljanna, sannan wani ya zama ɗan zuman aljanna, saboda akwai ƙorama ta zuma. Wa anharun min asalin musaffa wala hum fiha min kulli thamarat. Bayan zuman nan ita tatacciya ce, sannan 'ya'yan itatuwa duk wanda kake so akwai. Akwai apple, akwai inabi, akwai ayaba, akwai lemo da bai da tsami, akwai abarba. In kuma kai ɗan Najeriya ne, irin abin da Allah ya bamu, to akwai goruba, akwai ɗinya, akwai yalo. Da ɗan Najeriya ke daga ka san mu goruba da ɗinya da yalo ne. Aran ma rabanka da cin goruba tun yaushe? Amin. So in goruba kake so ko ɗinya ko yalo, duka walahum fiha min kulli thamarat. Sai kuma maganar da na yi, sai kuma me ce? Wa maghfiratun min rabbihim. A cikin aljanna akwai gafara daga wurin Allah. Wato har a aljanna Allah yana gafarta mana. Gafara ba a duniya ba. Wallahi daɗin aljanna ya kai talakan fa aljanna ana bashi kaman duniya sau 10 ne. Ni'imar duniya da jin daɗin ta sau 10 shine talakan aljanna ɗan alaro iya shine talakan aljanna. Yanzu ko kaman Abuja da ya ka baka ba da ishe ka ba, ina ma za ka kai ta? Yanzu a baka Dubai kadai bata ishe ka ba? To waɗannan inda kake jin labari ke da sai ka je wasu biranen a duniya sai ka gane duk wayewanka ashe akwai burbuɗin ƙauyanci tare da kai. To shi yasa ni'imar aljanna ha kawai sai mutum ya zai, Allah ka gafarta mana, wallahi mun san dai abin da muka yi a duniyar nan bai kai mu shiga wurin nan ba, Allah ka yafe mana. Shine irin misalin da na bayar, ka ce abba da Allah a yafe mu, za mu yi tafiya mu dai abba a yafe mu. Saboda ka san hidimar da iyaye suke ɗauka tun daga ɗaukan ciki, haihuwa da a girma, ai ba mai biyan su sai Allah. Ba mu cewa iyaye ku yafe mu wai dan mun yi kuskure ko ba a yi ba, ana faɗa. Ɗabi'a ce ta ɗana ƙware ne mai gafara. To wannan shine siffar ɗan aljanna. A aljannan ake, amma roƙon gafara Allah ake. Ya Allah ta'ala ka gafarta mana, Allah ka yafe mu. Shine wa jannatin, ita aljanna. Kuma aljannan nan a haɗa maka da iyalanka in suka bi ka a duniya. Sannan bayan nan a cikin aljanna duk abin da kake buƙata za a baka. Ita aljanna babu iyaka, komai kake so. In akwai wata mota a duniya da ta tsole maka ido, Allah bai baka dama an saya ba, sai ka zauna ka ce bari mu je aljanna. In ka shiga sai a ce a je a kawo maka kaza da kaza. Ita aljanna komai kake buƙata insha Allah.